Da haka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kira masu ruwa da tsaki kuma mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin al'amuran rayuwar al'ummar jihar Zamfara, al'amura wanda suka jibanci sha'anin harkar shugabanci, siyasa ko kuma al'amuran yau da kullum waɗanda suke da alaƙa kai tsaye ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba masu ruwa da tsaki dama domin fashin baki su ilmantar da al'umma da kuma faɗakar da su akan yadda su suke kallon al'amura, maybe akasin yadda al'umma suke kallon al'amari yadda yake a sake. A har wa yau dai muna nan cikin dambalwar rikicin jam'iyyar APC ta ƙasa. Kowa ya sani mako ɗaya cikin na biyu ɗinnan da ake jam'iyyar APC rikita nau'i daban-daban, kullum sai sabon labari kake ji yana bullowa, kullum sabon labari kake ji yana kunna kai dangane da matsaloli na rikita-rikitar siyasar jam'iyyar APC. A ƙarshen satin da ya gabata mun ji hirar gwamna Nasiru El Rufa'i da kuma kakkausan zargi da ya zuwa ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda shine shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa. Ya yi kakkausan zargi kuma ya faɗa cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci da su cire shi kuma su tabbatar da cewa gwamnan Niger ya yi taking over na shugabancin jam'iyyar kuma ya yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da babban taro na ƙasa da sake zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa. Kuma mun ji abin da gwamnan Ondo ya kira ma Mai Mala Buni cewa gwamna ne wanda gwamnoni 'yan yahu yahu suka zagaye suka hana shi abin da ya kamata, wanda wasu ire-iren su Fani Kayode waɗanda suke jigogi ne a jam'iyyar APC suna ganin kuskure ne gwamna ya kira gwamnoni 'yan uwan shi matsayin gwamnoni 'yan yahu yahu. To amma dai yana da hujjar shi. Jiya kun ji fashin bakin Ahmad Maradun a nan ɗaki, ya ce ai duk gwamna wanda ya kasa dogara da damar da Allah ba shi koma yana karɓar kuɗi ga gwamnoni 'yan uwa ne domin biyan buƙatar su, to bai da bambanci da 'yan yahu yahu. Meaning ya aminta da kalaman gwamnan Ondo. To wannan dai shi a beauty na demokradiyya, kowa ya faɗi ra'ayin shi kuma kowa ya faɗi ya bayani akan yadda yake kallon al'amura aka sayar da kila al'umma suke kallon abu. Har wa yau dai muna karɓar bakuncin wani daga cikin jigogin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Salisu, wanda aka fi sani da suna Salisu Kainuwa Tsafe, sanannen ɗan siyasa kuma wanda ya daɗe ana buga siyasa tun tsohon jihar Sokoto. Ya yi ɗan majalisar wakilai na tsohon jihar Sokoto tun ga shekarar 1999 zuwa 1992, kuma da aka tsallako zuwa jihar Zamfara ya yi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya yi chief whip na majalisar dokoki, ya yi jagoran majalisar dokoki, a yayin da ya koma kuma ya zama floor member a ita majalisa. Yana da experience da balon siyasar jihar Zamfara kacokam da shi aka yi ta, kuma yanzu haka da shi ake damata. Jigo ne a jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin domin tattauna wannan maudu'i.
Dr. Anas, na godiya, kuma masu saurare, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. A honorable, kana ɗaya daga cikin waɗanda ake damawa da su a siyasar APC yanzu. Da kai aka kafa ta, kana cikin gwamnati tsundum aka gina jam'iyyar APC. Ku kuka haihe ta don da ku aka yi convention ɗinta a Gusau na farko. Amma al'amura yanzu kusan in ce jam'iyyar APC abun na so ya koma abun ban mamaki. Shin wannan jam'iyyar yanzu da ake ita ce jam'iyyar APC da kuka ƙudurta ku haihuwa a 2013 wadda aka haihe ta a jihar Zamfara? Kuma ya kuke kallon al'amuran yadda ake ta yadda jam'iyyar nan kusan shekaru 8 zuwa 9 bayan an haife ta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A wannan da tambaya da kai mani ta zo daidai lokacin da ya kamata in ji ta kuma ba da ansa bisa gwargwadon sanina da kuma ƙwarewa ta ga ita wannan harka tamu ta siyasa. Na farko dai, jam'iyyar APC ta kahu ne domin irin wahalhalun da 'yan Najeriya suke ciki lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ezekiel Ebele Jonathan, wanda jam'iyyu guda uku Suka haɗu kacokan da rabin wata jam'iyya
ta APGA.
Ta APGA, wadda mai girma tsohon gwamna kuma sanata yanzu Owelle Rochas Okorocha ya zo da fiye da kashi 60 na ita jam'iyyar zuwa wannan maja da muka kira can baya wadda har ta zama APC. Kamar yadda ka haɗi, gaskiya ne, APC ta kahu ne bisa ga yadda da amincewa da ba da ƙarhi da ba da kuɗi wanda mai girma jagoranmu, jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, wanda in ba dan ya jajirce ba da dukkan challenges da bita da kulli da aka yi ta yi a lokacin gwamnatin Goodluck kada jam'iyyar APC ta kahu, to da yanzu babu APC, da muna nan ANPP mu, waɗancan suna CPC su, waɗancan suna ACN ɗinsu, su ma su Okorocha suna APGA su.
APGA.
To amma Abdulaziz ya dage. A lokacin duka gwamnoni uku ne a jam'iyyar ANPP: Zamfara, Borno da Yobe.
Da Yobe.
Da shi da His Excellency Kashim Shettima na Borno da His Excellency Ibrahim Gaidam na Yobe. So duk resources da taimako da ake so jam'iyyar APC ta ba da lokacin, su waɗannan gwamnonin, bayan an zo an sharing formular da abin da ya kamata ma a ba da don ita APC ta kahu, don dole ne sai an rusa jam'iyyar ANPP sannan APC za ta zama ɗiya cikakka a wannan ƙasa. Ba su yi abin ma da ya kamata su yi ba irin yadda Abdulaziz ya jajirce. Na farko dai ya jawo convention ɗin aka zo nan aka yi jami, shi ya ba da masaukai, shi ya ba da wurin da za a yi, shi ya ba da abinci, shi ya ba da kuɗi da za a ba NWC na lokacin na ANPP don su amince su yi endorsing cewa a zo a yi wannan convention ɗin don rusa jam'iyyar APC a nan jihar Zamfara.
Jam'iyyar ANPP.
Jam'iyyar ANPP, sorry. So amma abin da ke bibiya yanzu da Anas da sauran masu saurare, Ya ba mu mamaki yadda ake nuna mai girma tsohon gwamna jagora kamar ma ba ya da wani hannu wajen kafa wannan jam'iyyar, domin ko da aka zo nan Zamfara ya samu setback ga wasu NWC members, ko in ce National Executive Committee members, cewa su they will not even ba za su ma je wurin taron ba sai an masu kaza.
ya ba ku mamaki. ga kafa Subhanallah.
Kuma cikin dare before gobe
aka yi resolving matsalar.
aka Resolving matsalai. Sannan ni nan da nake magana, ni ne chairman ga lokacin na screening committee na the whole North Eastern State, watan arewa maso gabas, executive tun daga Borno, Adamawa, Yobe, Bauchi, Gombe da Taraba. Executive da suka zo nan Zamfara, ni ne screening all waɗanga jiha shida a matsayin chairman na kwamiti. Na tarbe su, ni adda masaukinsu waɗannan jihohi, ni na tarbe su da 'yan kwamiti na, muka yi screening ɗinsu, muka tabbatar su ne delegate. Akwai statutory delegate, akwai common delegate, duka an zo mana da list, muka yi screening a wannan government secondary school wanda ake ce ma School of Continuing Education.
Jigas. Okay, continuing education.
Mu nan aka bamu, nan muka yi ko muka tabbatar har next day muka je wajen wannan convention din, kuma aka yi convention din successfully, aka kare.
Aka kai rahoto Abuja, aka hada, aka kai hukumar zaɓe. Is dan lokacin ne APC ta zamo. To amma me yake faruwa ga APC yanzu? APC da aka kawa, jam'iyyar da ta yi shekara 16, muna ganin ba ta yi daidai ba. Mu gashi muna cikin shekara ta 7, duk abubuwa sun yamuce, sun lalace. Muna da gwamnatin tarayya, muna da gwamnatin jihohi, jiha wajen 23.
Da uku.
Muna da ba major majority gare mu a Senate, major majority a House of Rep, amma an ƙi zaunawa.
Ko da Ministoci ko da ambassadors.
Yawa Kowa shekara 7, wancan mun zarge ta shekara 16 ba ta yi abin da ya dace ba. Mun shekara 7 ko rabin 16n ba mu yi ba.
Amma
ga rikici ya dabaibaye wannan jam'iyyar tun daga mazaɓa har national level.
Ba inda ba matsala.
Ba inda babu, the whole country. A jiha nawa yanzu muka ji cewa ma sun yi congress an rushe? Akwai Anambra da Taraba.
Wallahi.
Kuma yanzu wuri ya ƙure, ya za a gyara? Ko kotu aka je su yi appeal da sauransu, lokacin da hukumar zaɓe ta ba da ya riga ya zo, yi za a yi, ba jiran su za a yi tsitsar da kotu.
To mu je, bari mu shiga cikin hira ga dangan.
Honorable, da dukkan alamu kanun gwamnonin jam'iyyar ta APC ta kasu gida biyu a lokacin da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ke tunkarar babban taro na ƙasa, wato National Convention. Shin wace manuniya ce wannan rikicin zai iya haifarwa?
Ai ga hili take.
Ta bakin bature, all is not well fa.
Ai ga hili take, ga hili take. Ai dole ne irin wannan dambarwar da ake ciki, dole ne a samu waɗanda matsaloli, saboda an ƙi tsayawa a yi abin da ya kamata, an ƙi tsayawa a yi abu na tsakani da Allah, a tabbatar da cewa Mun yi gaba.
An sa son al'amuran kenan.
Amma ko da yaushe ƙoƙarin ake yi, wani saboda tashi buƙata, in yana ganin ba ta biya, to ya zai iya dakuwar harakar? Kuma dole ne gwamnoni su rabu. Ai akwai gwamnonin da na APC waɗanda can baya lokacin da aka kafa kwamitin Mai Mala, waɗanda duk abin da suke so ya masu a jihohinsu wanda ya shahi ta jam'iyyar APC, na su kara wani, su danna wani, su cuci wani a jam'iyyance, ya ba su goyon baya.
Subhanallah.
Akwai kuma waɗanda su kuma suna ganin a'a, tahiyar da ake yi ba ta haihuwa muna ɗa mai ido. To yanzu tunda sun samu dama, dole ne a samu waɗanda ke goyon bayan shi, kuma a samu waɗanda ke goyon bayan shi mai girma gwamnan Niger na yanzu, Abubakar Sadiq Sani Bello, wanda shi ne Mai Mala da zai tahi neman magani ko zai je duba lafiyar shi a ƙasar Dubai, ya ba jam'iyyar APC a matsayin riko. To bayan ya bashi,
Sai masaki ya juye.
A'a, ai masaki bai juye ba, rashin gaskiya ta juyar da masaki.
Subhanallah.
Da lokacin da kana mataimaki na zan yi tahiya, kuma tsarin mulki ko na ƙungiya ne, za a rubuta a kungiyance cewa in ba ciyaman Yawa, baya suna nan.
Ƙwarai ku. In ba Shi yasa ma ake mataimakin ai.
To daga lokacin da Sani Bello ya shiga ofis a matsayin shi na acting
Tunda dama shi a mataimaki.
National chairman na Extraordinary Convention Committee na APC, sai ya ga cikin 'yan secretariats din suka buɗa mashi wani fayil inda ya ga abu maciji Baki, wanda in ya sari APC har abada dahin shi bai tada ita.
Baki kuma.
Wannan shine tun shekarar 2021, that is last year, wani ya kai ƙarar jam'iyyar APC kotu. Ko su suka shirya shi, ko shi on his own ya je, ko a'a su Mai Malan da sauran gwamnonin da ke tare da shi suka tura shi ya je kotu, ya samu court order, wadda court order
Ta haramta yin taron.
Wadda ta haramta yin taron jam'iyyar APC.
Sai an kai ƙarshen shari'a.
Wanda babu shi mai girma gwamnan Yobe a jam'iyyaci ko shugaban ƙasa da an jagoran ita APC na ƙasa ko wasu dattawan APC ya gwada mu wannan court order din cewa ga abin da muke ciki, mu koma kotu mu nemi a janye wannan order din don mu ci gaba. Ba a yi ba, sai aka ɓoye. Sai a koma wajen shugaban ƙasa, sai a ce mashi aikin da muke yi muna ƙoƙari, ba mu gama ba, akwai gwamnan da za mu jawo, akwai ɗan sanatan da za mu jawo, akwai rep ɗin da za mu jawo, akwai wasu manyan ƙasa da za mu dawo, sai a ƙara mu lokaci.
A ba mu lokaci.
Eh, su zamshi shugaban ƙasa yana cikin bila, su ke waje, sai ya ɗauki abin da gaske ne, tunda ita jam'iyya ya ƙaruwa take so, sai a bada dama. Wanda ga ka'ida ta ita jam'iyyar APC, constitution ɗinta, babu wanda ya isa ya rusa jam'iyya ya sa wai wani kwamiti. Committee cannot run any political party in Nigeria. Abinda aka ce,
Amma kundin tsarin jam'iyyar ko bai yarda da kwamiti ba?
Abinda aka ce NEC, idan akwai irin abin da aka samu, ai ga lokacin tsohon shugaban jam'iyya shi kaɗai ke da case kotu daga ward ɗin shi, suka rubuto suka ce sun dakatar da shi daga jam'iyya.
Oshiomhole.
Aka kai state, suka yi ratifying, state suka kawo national. Bayan haka nan kuma suka je kotu, kotu ta tabbata, shi ya je kotu yana challenging wannan cire shi da aka yi daga mazaɓar shi ta Etsako West a jihar Edo. Kotu ta tabbatar da cire shi da aka yi. Abin da ya kamata a yi lokacin shine a sa mataimakin shi wanda ya hito daga shiyarsu.
Tunda akwai su.
Akwai shi.
Deputy nashi, wato South South.
South, a South ne ba South South.
Sorry, Deputy South.
South South.
Eh, haka.
Ka gane, deputy din shine Ni Adebayo. Lokacin da ana wannan rikicin, to lokacin ne shugaban kasa Muhammadu Buhari zai kai sunayen ministoci a Senate. Shi dan jihar Ekiti ne ta South West. Aka ɗauke shi aka ba da shi a minista mai wakiltar jihar Ekiti. Inda ta ana zai iya tunawa.
Bayan Fani Kayode ya ci gwamna.
Ba bayan Fani.
Fani, oh, sorry, Kayode Fayemi.
A lokacin ma kayan Fayemi bai ci ba.
Ok, yana minista shi ma lokacin, biyu gare su.
A'a, ai bai ci ba shi. Fayemi ya yi minista ne first tenure ta Mr. President. Second tenure ai yana minista ne Ya sauka ya ci gwamna.
Ya ci.
To kaga in za a bada minista daga can, wani za a bada ba shi ba. Shine aka ba Ni Adebayo, shine Minister of Trade and Industry na ƙasar Najeriya yau.
Yanzu.
So kaga tun daga mataimakin shugaba Oshiomhole daga shi ya Yarbawa yake, sai duka caucus nan South West suka yi agreeing cewa a ba tsohon gwamnan Oyo, was blessed memory,
Wanda ya rasu, Lado.
Ajimobi.
Ajimobi, sorry.
Ajimobi. Ana bashi, an yadda, kowa yadda, South South, South East, South West din an yadda. Sai bai nisan kwana ba sai Allah ya karɓi rayuwar shi. To da Allah ya karɓi rayuwar shi, sai rigima ta zo. Vice chairman na South South is for Rivers, na manci sunan shi, sai an ya ayyana kanshi a matsayin shugaban jam'iyya tunda ba ba Ajimobi.
Ba
Vice chairman na South East daga wajen Yarabawa, Shi ma sai ya ayyana daga wajen Igbo.
shi ma. South East, South West. Inyamurai.
Sai ya ayyana kanshi a matsayin chairman. Well, su Yarabawa suna nan suna neman alternative, wani wanda za su sa ya riƙe jam'iyyar har a zo convention. Su shi ya jawo wannan NEC meeting wanda ya rusa Shugabancin Oshiomhole gaba ɗaya.
shugabancin Oshiomhole.
Sai aka yi kwamitin riƙon ƙwarya. Sannan wannan kwamitin, in mutane za su gane, ba kwamiti ne na running jam'iyya ba, kwamiti ne na shirya yadda za a yi taron jam'iyya a zaɓi sabbin shugabanni.
Shi yasa an ka kira shi extraordinary
Extraordinary Convention Committee.
Subhanallah.
Iya.
Su kuma sai suka biya kawai.
Kwamiti ne Na shirya zaɓe, ku shirya convention committee, security, waye waye, within 6 months a aje a yi zaɓe, a zaɓi sabbin shugabanni, a wuce wurin.
Sai sun ka
To duk cikin wannan lokacin wannan san ran ya hito, kowa na da ambition. Gwamnonin da suka zagaye Mai Mala da na nan Northwest da na can South South ne ko South East, duk wanda muke da su da North South West din, suna da nasu ambition. Akwai masu yin shugaban kasa, akwai masu yin son su yi vice president, har da shi Mai Malan yana da wannan ambition din na vice president.
A zargin da kuka yi.
A zargin da muke.
To mu tahi tsundum, don wanga dogon tarihin yana da amfani domin jama'a su fahimci inda an kai to da inda ake. So yanzu idan ka saurari kalaman Malam Nasiru El Rufa'i, kuma El Rufa'i ya ce abin da suka yi bayan tahiyar Mai Mala sun yi shi bisa umarnin shugaban kasa. Na ɗaya, shugaban ƙasa ba su damar su tabbatar an dakatar da Mai Mala Buni, Sani Bello ya taking over, kuma an sa machineries on ground na tabbatar da an yi zaɓen ƙasa na convention na ƙasa a 26 ga wata. A kuma akwai masu ganin cewa fa a ce gwamnoni 19 kamar yadda El Rufa'i ya faɗa cikin 23, amma akwai wasu masu jayayya, kana ganin ba a babba da ƙura ba?
Abin da shi mai girma gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya faɗi haka yake, gaskiya ne. Kamar yadda a shinhiɗa ta na ce, quite alright, shi Mai Mala da zai tafi ya ba mai girma gwamnan Niger cewa to zan yi tafiya ga harkokin jam'iyya, bai yiwuwa a ce don bani nan jam'iyya will not go on, so ka riƙe jam'iyya a matsayinka na gwamna wanda ke cikin wannan kwamiti kuma ɗan arewa. Na yi dama gwamna uku ne ciki, da gwamnan Osun da na Yobe da Niger. Na Yobe yana chairing. Akwai wakilan Senate, akwai wakilan reps, akwai wakilan sauran shiyoyi, kuma babu wanda in one way or the other bai da office. A za kai gwamna ne ko kai minista ne ko kai rep ne Ko rep ko wani board chairman, wanda dai akwai abin da kake ansa every month as salary.
ko minista ko sanata, sakatare. Don a ɗauke ma jam'iyya.
Yawwa, bai kamata a ce ana azansun kuɗi ba wajen 'yan jam'iyya. So abin da aka sa su su yi shine su shirya zaɓe. To bayan da ya transmitting takarda to gwamnan Niger, shine na ce maka daga nan ne aka gano wanga badakalar ta duk abin da ake su ba su son Ko da 26 March din ne convention din ya yi, ana so a haɗa shi hazardly tare da National Congress na lokacin da za a zaɓi shugaban ƙasa domin a su yi abin da suke so.
ai convention. March. Wasu kuma buƙatar su
To sai Allah ya hidda wannan
sanadin
court order. To ita ta sa Malam Rufa'i, Malam Nasiru El Rufa'i da shi gwamnan Niger da wasu gwamnoni masu goyon bayan, ko in ce rashin goyon bayan abin da Mai Mala yake yi a jam'iyyar APC, shi ya sa suka yi taking wannan takarda zuwa ga Mr. President. So sai Mr. President ya ce to in haka ne, kai gwamnan Niger ka je ka ci gaba da riƙon jam'iyya har a je ka je ka just go on the program na convention, a je a yi convention.
To amma kamin ta ma tambaya, su in ka saurari argument kamar na Fani Kayode a Politics Today ranar Juma'a, yana magana cewa ai shugaban kasa bai da power da zai ce a cire wani, musamman wanda a shugaban riko na jam'iyya, ba power shi bace, dole sai an zo NEC, kuma NEC ɗin nan dole Mai Mala ya kamata ya kira ta, alabashi in su za su taking decision na rusa shi a wurin yadda NEC ta naɗa shi ta rusa shi, amma kuskure ne su ƙara cewa shugaban ƙasa ce a cire shi don bai da wannan power.
To Mr. Anas, Dr.
A ra'ayin shi ba
Anas, wannan magana ta Fani Kayode ni ban ko ɗaukata da muhimmanci, domin yaushe shigo jam'iyyar APC?
Eh, amma muna dubin muna kallon mahangar doka.
Ka bari dai in faɗa maka. Na farko da yaushe shigo jam'iyyar APC, shi ya ma san dokar da ke cikin APC constitution.
Lauya ne fa, kakkamanci.
Babu ruwana da ko lauya ne, in dai ba tsayawa ya duba dokar ba ya zo ya faɗe ta, ba gaskiya ba ne.
To yanzu shugaban
Me yasa lokacin A'a, bari in tambaye ka kai, lokacin da rikicin Oshiomhole ya taso, wa ya kira NEC meeting?
member na Shugaban ƙasa.
To sai yanzu Fani Kayode ya ce shugaban ƙasa bai da dama sai dai Mai Mala. Shugaban ƙasa in court is the leader of the party. Ko yana da damar da zai kira taron jam'iyya. Taron da ya kira shi yasa aka rushe shugabancin Oshiomhole da kowa.
Akan naɗa Mai Mala.
Yes, wanda ga ma tsarin mulki, saboda kai quoting ɗina ban kai ga inda ya kamata ba, da can ana rigima lokacin da aka kira wannan NEC meeting ɗin. Ok, tunda babu wani da za a sa, ai dama deputy chairman biyu ne, south and north.
North. Kamar nan muna Lawal Shaibu lokacin.
To sai a ce ok, tunda tenure kuma ta kusa karewa, ba daga nan ne da aka sa su Mai Mala ba, aka ce kowane state sun koma kwamitin riƙon ƙwarya ba?
Kwarai ko, aka sa su Gabdo a nan lokacin.
Yawa, aka ce kowa ya koma interim EXCO.
Executive.
Executive, ba na dindindin ba, interim har a yi zaɓe misali. To ga lokacin sai a ce ok, to tun da rikici ya yawa south kuma zaɓe za a yi, so sai a dawo, ai muna da vice deputy chairman north, sai a ce to deputy chairman north ya riƙe. Kaga is only Oshiomhole ya ta yi cikin EXCO, sai ni Adebayo da aka yi ma minista. Kaga still muna da quorum da za a gudanar da jam'iyya, ko da su sunansu Ƙasar Yarbawa ba su da deputy chairman ɗin da jam'iyya will go on and run successfully.
Ƙasar Yarbawa. Vacancy guda bai Affecting quorum.
Yawa. To amma sai ba a yi haka nan ba, sai aka rusa. To da aka rusa, ku kuma da za a naɗa ku, ni wa ina so mutane su gano cewa shi kwamitin su Mai Mala ba kwamiti ne ba wanda zai yi running jam'iyya.
Kwamiti ne na
Kwamiti ne na shirya zaɓe, a zaɓi sabon gwamnati, kowa ya koma ofis ɗin
Kuma shi a argument ɗin jagoran kuma rafi lokacin da yake jawo hankali ana kallon kila.
Yawa. Yanzu suna clocking wajen wata 18.
As against wata 6.
Yes, shida shida so uku, Alhaji.
To mu je, Hajja.
Honorable, yanzu an saka
Har yanzu dai case ɗin. Go ahead.
An saka Gwamna Bello na jihar Niger a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar ta APC na ƙasa.
Mai girma gwamnan Niger Abubakar Sadiq Sani Bello dan wannan kwamitin, sannan gwamna ne daga arewa, sannan mai rikon kwamitin nan dan arewa ne, daga arewa ta maso gabas, dan gwamnan jihar Yobe ya tahi, an sa dan arewa. Duka in kin lura aikin da zai yi, to ya ma yi wata guda ko kwana 40 har a yi zaɓen, ai bai yi ba misali. Sai aka ce to ya riƙe, ya ci gaba da zaɓe har ya ci gaba da shirye-shirye har a yi zaɓe, a zaɓi shugabanni, a ƙaddamar da su, su gwamnoni ko ya koma jihar shi ko ofis ɗin shi ci gaba da aiki. To ban ga wani laifi ciki ba, wanda har shekaran jiya nan ina Abuja na ga shi mai girma sabon shugaban kwamitin riko ɗin Dati Sani Bello ya rubuta ma hukumar zaɓe takarda cewa yana sanar da ita da kuma gayyata, wanda ga doka kowace jam'iyya za ta yi NEC meeting, ba NWC ba, na office NEC, wanda tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna, tsohon mataimaki, sanata, waye waye, wanda inda ɗan jam'iyyar ne duk zai haɗu. To sai INEC ta yi supervision meeting.
Ta tabbata an yi.
In ba ta shi ba, ba dalilin ma da za a rubuta mata. Sannan INEC abinda ake kiranta electoral empire.
Tsakiya take.
Tsakiya, yawowa, hukumar zaɓe ce, babu abin da ya dame ta da abin da jam'iyya za ta yi. Abin da kawai zai dame ta, tabbatar da abin nan da jam'iyya za ta yi yana bisa doka. Ko cewa aka yi Mai Mala will be there forever?
Ba zai yi ba.
To lokacin da aka cire Oshiomhole, INEC ta cire shi,
NEC ta cire shi.
Yan jam'iyya.
Ƙwarai.
Dan jam'iyya ke shugabanta. Kuma aka rubuta musu, aka ce ga yadda abu yake yanzu, da shi da wannan kwamitin za ku riƙa amfani. They accepted.
Ƙwarai ko.
To yanzu kuma an rubuta musu
Sun hito da
ko kuma ba a rubuta musu ba, in case kawai shi Sani Bello a matsayin shi yana ganin ai dan kwamitin ne, ba daga waje shi ba.
Rubuta musu ma aka yi, don sun ce wanda ya sa hannu ga takardar ba su yi recognizing din shi ba. Kaga it means rubuta aka yi.
To An rubuta musu, to amma ba su yarda ba. INEC ta ce wai ba ta yi recognizing ba saboda kaza kaza.
Ba sa hannun Mai Mala Buni,
Sannan ba kuma ba ta kuma ba za ta halarci NEC meeting ba, wanda har na ga shugaban kwamitin matasa
Wannan memba ne na kwamitin na Mai
memba ne na Mai Mala, Barista Sama'ila wani.
Bashir Sama'ila.
Bashir Sama'ila from Kano, yana cewa su they will go on their NEC meeting and then they will go on their convention.
Daga Kano. Kuma Sani Bello
on 26, kuma a Sani Bello as chairman. So idan INEC za ta yi haka, ni gare ni ga mahangan doka, bai kamata INEC ta shiga cikin rikicin Jam'iyya babu abin da ya dame ta, ba ta da hurumi at whatsoever.
jam'iyya ba. Tunda ita jam'iyyar tana da nauyinta.
So abin da INEC ta yi wannan, ni gare ni ba daidai ba ne.
Kamar shishigi ta yi.
Yawwa, ta yi shishigi. It means kamar ma su ma suna cikin jam'iyyar kenan. So akwai wanda suke so, ko akwai wani ra'ayi, ko akwai wasu a INEC din waɗanda ake amfani da su don su tarwatsa APC.
Ko suna da ra'ayi.
Ni haka na hango wannan abu.
To mu je ga kalaman gwamnan Ondo.
Na'am.
Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wayanda sun ka zagaye Mai Mala Buni. Kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da yan da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zargin, wasu jihohi da akwai crisis irin Sokoto da ni an tabbatar da zarge ce to duk mai amfani da kuɗi as against ka'ida biya ma wani doka ɗan yahu yahu ne a ta ra'ayin Ahmad Maradun. Shin kai kana ganin daidai ne gwamna ya zargi su gwamnoni yan uwan shi da kalmar yahu yahu? Yahu yahu kalma ta rashin gaskiya.
Yahu yahu ba shine ake ce ma fraud ba?
Eh.
Irin wanga da ake zargin tsohon kwamandan gana 'yan sanda Kyari.
Abba
Ko to ai da yahu yahu da fraud, ni abinda na ɗauka a dokar ƙasar Najeriya duka abu guda ne. Waton da mai bayarwa da mai ansa duka sun zama fraudsters ko sun zama yahu yahu.
Eh, to amma ana dibin girman kujerar gwamna zaɓaɓɓe ka kira shi ɗan yahu yahu.
Ah, to in dai har gwamna
Zai anshi kuɗi ga gwamna.
Tsaya ka ji, in dai har gwamna zai rasa gode ma Ubangiji da irin ni'imar da ya mashi ta ba shi kujerar gwamnan jiha mai local government 12 ko 13 irin mai girma gwamnan Yobe, a ce kuma wani ɗan uwan shi gwamna bai iya neman alhorma ya mai ita as colleague sai ya ba shi kuɗi, to me ya raba shi da yahu yahu? Da wanda ya ba da da wanda aka ba, ni ma na bi layin a kiran na Ondo, na bi layin Ahmed Abubakar Maradun.
Cewa yan yahu yahu.
Yahu yahu.
Subhanallah, mun ji hajiya.
Jam'iyyar APC na cikin rikita almost duk a cikin jihohin Najeriya. Wai ya kake ganin jam'iyyar za ta magance wannan matsalar ne?
La'akari da cewa time ya ƙurewa.
To hajiya, ita dai jam'iyyar APC, ni gare ni sai dai in ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Domin wuri ya ƙure mata. Wannan shine gaskiyar magana.
Yanzu akwai rikici a Zamfara, akwai a Sokoto, akwai a Kano, Akwai Kebbi.
Kuma duk wanda zai zo nan. Tsaya ka ji. Duk wanda zai zo nan ya gaya maka cewa wannan rikicin a wannan daga yau sha nawa ga wata yau?
Yau 14 zuwa 26.
To yau saura kwana 12 a je national convention. Ina ake iya gyara rikicin APC?
Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kano.
Na mazaɓa ma. Na mazaɓa ma ba ka iya gyara shi cikin wannan ga kwanakin, balle the whole country.
To me zai faru in haka solving din shi aka tafi convention a farake? Yanzu kamar ku Zamfara, in ka ji kalaman waɗanda kuka adawa da su cikin jam'iyyar, sun ce ko da mawalki ba ku iya zuwa kusa ga Eagle Square wurin convention. A misali, sun jaddada haka.
To ka bari in ga.
To ka gane, to yanzu sannan kuma ku na san ikirarin za ku tafi, to me zai faru? Ire-iren ku Sakkwato na da wagga matsala, gida biyu take, ɓangaren Alu da Gada. In ka tafi Kebbi, ɓangaren gwamna da Adamu Aliero. In ka je Kano, ɓangaren Shekarau da Kwankwaso.
Ga can Gombe da Dan Juma Goje da
Inuwa Yahaya.
Duk akwai.
So me zai faru?
To ni yanzu ansar da zan ba da, wanda ya waccan magana watakila ra'ayin shi ne ya faɗi. Ni nan personally, ni dan jam'iyyar APC.
Ce baka da rijista. Sani Shinkafi ya ce a sa sunanka ga cloud.
Wanda ya ce ban da rijista, ba sai kana da rijista za ka je convention ba. Eh? To ina gaya mashi kowane ne, insha Allah in dai har APC za ta yi convention 26 ga watan 3 na wanga watan, to ni da shi za mu gaisa cikin Eagle Square.
To bari yanzu jiha ma kalimar gada jagoran ku gaba na siyasar Zamfara Yarima, satin da ya gabata nan ya faɗa ce list yana hannun shugaban jam'iyya halittacce ta kurɗan Hulani, sannan shi zai ɗaukar list ya kira sunan delegate. So ba kai Salisu kai ba ko Abdulaziz ikirarin ya faɗa bai isa ta Eagle Square ba.
To ni ka san ban cika son in yi joining issues da Yarima ba.
Misali ne ai shi.
Misali, ka gane, amma shi abin da ya faɗi shi haka yake ganin shi.
To ku kuma ha?
Saboda shi ma yana cikin wancan layin da Akeredolu ya faɗi da Ahmed Abubakar da ni.
Na yahu yahu.
Kwarai ku.
Tsohon gwamna.
Mu a nan jihar Tsaya ka ji.
gina ku siyasance. Alhaji.
Tsaya ka ji. A nan jihar ma duk inda za a kai kuɗi don a cutar da APC, ta hannun shi ake kaiwa.
Zargi ne ko ka tabbatar da shi?
Tabbaci ne.
Ka tabbatar?
Kwarai ko, ka kira shi, ga ni gashi. Ka faɗa mai. Ya sani, na sani. To wannan ba issue ba ne.
To amma yanzu
Ba ka ce, tsaya ka ji.
Go ahead.
Ba ka cewa wanda aka kafa jam'iyyar APC da shi. I was a delegate a Lagos 2014, lokacin da APC ta zamo. Kai ko lokacin da muka yi convention nan na rusa APC, with due respect, Yarima bai wurin.
Na rusa ANPP.
Na rusa ANPP bai wurin.
Amma dai sanata ne a ANPP a lokacin.
To sanata ne samuwa bai dai nan muka yi abu. One kenan. We went to Lagos for national convention wanda ya yi ya haihi leading to Tsaye da mai girma shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya zama flag bearer na dan takarar jam'iyyar APC a 2014, wanda it going to hold 2015.
tsaye da Buhari. a matsayin ɗan takara.
Yarima was not in Lagos.
Ya faru to?
I don't know. Sai ka tambaye shi, ka tambaye shi. Uwayen gidan gade da yake ta kira ko da yaushe da in ya zauna, su ne suka yi ruwa da menene aka ce uwa makiciya ku ne.
Uwa da makiciya.
Yawwa, su suka yi duk abin da suka yi APC ta kawo Najeriya. Don inda ba wannan convention din ko whatsoever da Abdulaziz ya yi nan na APC, duka Yobe da Borno cewa suka yi su ba su da capacity ne, shi ya ce a zo Zamfara.
Ikon.
Kuma duk abin da aka kashe da abin da ya yi Abdulaziz ya yi shi.
A Zamfara.
To yanzu saboda Allah ina tambayan masu saurare na da ku da nake nan tare da ku, ya mutum zai haihi ɗa ya naɗa mai suna, ya tarbiyyantar da shi, ya bashi ci, ya bashi sha, wani ya zo daga rana tsaka daga sama ya ce wai ɗan nan ba naka bane? A wannan maganar banza ce. Mu as far as I'm concerned, mu muna da rijista, mun yi rijista, Dr. Anas, ka yi witnessing, ka je Mahara, ka zo nan Gusau Dauda, ka je 'Yan Doton Daji, Marawa, duk manyan stakeholders, har da shi, including Yarima.
Sai ku. Na taimako.
Ka zo gidan shi nan Gada Biyu, an mashi da daddare. I was there, you are there. Kuma kai ka san abin da ya faru, ya kasa zuwa Bakura a yi mashi wannan rijista. So yanzu kawai don mutum ya samu dama sai ya zo ya ta faɗin abin da zai faɗi. Ni da shi a convention duk matsayin mu guda.
To
Shi statutory delegate ne, ni statutory delegate ne.
To ai yanzu
Sannan a mai card carrying member na APC.
To yanzu irin wa'in garkitan
Tun da ban je na zauna wani wuri ba, ko nan na hira da kai ko wani wuri ko na hauduro na ce na fita.
Amma sun ce sun soke wadda kun kai.
Tsohon member ne na National Assembly, tsohon gwamna ne, duk wannan is accommodate for him ya zama statutory delegate. Matsayina ɗaya da Yarima a Abuja on 26 March.
To wai to yanzu honorable, ire-iren wa'in ga da gingimin ne fa ake kallon muku. To shi yanzu ba ku gudun abin da ya faru 2019 ga 'yan ɓangaren ku na Marafa ya koma faruwa gare ku yanzu ɓangaren Abdulaziz, ku ta san mai Eagle Square Tukur Dan Fulani ce bai san da zaman ku ba? Sannan yanzu ho a list din da aka gare su.
Waye Tukur Dan Hilani?
A list din da aka bari in kare ma tambaya.
Tsaya, wane ne Allah ka
Bari in kare ma tambaya ta sai an sama. A list din wanda aka gare su, kana ji fa, shi Sani Abdullahi Shinkahi a wata hira da muka taɓa yi da shi ya ce shi ya ho gamu da Ahmad Kareto a Banex, ya ce wallahi wannan rijistar da kun kai bai ko kai ta party here kwata. Shi ko yanzu ka sa katin jam'iyya ta APC a cloud, sunan shi zai hita. Sannan Yarima ya jaddada magana ta cewa ranar Tukuru zai kira list, ya kira gwamna ya hito, a kira Yarima in bi bayan gwamna. Where are you? To yanzu ire-iren wa'in garkitan ana kallon mahitan ma jam'iyyar APC kwana 12, kuna da irin wanga opinion, su suna kallon ku bayan APC ba, ku kuna kallon kanku yan APC. Sakkwato haka ake, Kebbi haka, Kano haka ake. Wace makoma kake kallon ma APC a ranar convention?
Kahin in ma baka ansa ko makoma ko rashin makoma, ina so in tambaye ka ko in tambayi ma masu saurare in general.
Masu kallon ka yanzu.
Yawa, masu kallon mu yanzu, a jam'iyyar APC akwai inda Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara zai je a hana shiga? Tambayar tana waje kuma tana nan ciki, so watakila za ka taimaka ma 'yan waje ka ban wanga ansa.
A ni ban da ita, amma dai kaji Yarima ya faɗa bai isa ya je wurin ba. To kaga ba san shirin da sun kai.
To yanzu yau saura kwana 12. As far as Abdulaziz da sauran jagororinmu da mu muna jam'iyyar APC, kuma cikinmu akwai a lot of statutory delegate. Ai ba wani abu ba ne, delegate su ne chairman na local government da sakataren shi. Nan muna local government 14, biyu so 14, 28. Sai the whole state exco, sai three delegates from each of the 14 local government. Su ne waɗanda muke ce ma mere delegates.
Ko non statutory.
Da yawa, non statutory, ka gane? Wanda sai suna da wannan mukamin za su je any other convention of the party ko wani party.
To ina son ka dire.
Amma Tsaya ka ji.
Ko tambayar da zan ma.
Amma ni yanzu ba APC ba, duk partin da na koma, in dai za ta yi convention ko congress, ni statutory delegate.
To yanzu me zai faru?
Haka Abdulaziz.
26 ga wata, me zai faru?
Eh? Za mu je.
To za ku miƙa waya ga shugabancin Tukur Dan Fulani kenan? Don dai shi zai jagoranci convention a matsayin chairman na jiha.
Dr. Anas.
A to me zai faru? Za a tada chairman biyu ne?
A'a, ai baka ji na ce maka ba za mu je da chairman.
A'a, misali ba a dai zuwa convention babu shugaban jam'iyya.
Na ce maka mu ɓangaren mu ɗan APC Abdulaziz, muna da more than enough statutory delegates.
jiha. Na yadda tambayar da baka amsa min ba.
To sai in an ce chairman ɗin ɓangaren Abdulaziz ko na state ko na local government ko secretary ko wane ne bai zuwa, Sai waɗancan da Mai Mala yarda da su for now. Ina gaya maka ma yanzu.
Ci gaba, eh, ci gaba, Akwai inda ka so ka sauka.
Ka gane? Su ba su zuwa. To ni a state delegate dan APC kuma sai a hana ni zuwa?
To amma dai in ka te ka miƙa waya ga shugabancin Tukur.
A wallahi na miƙa waya dai ga jagorancin jam'iyyar APC don ina son ta, na je in zaɓi abin da nake so in zaɓa.
To.
Yes.
To do kalaman Fani Kayode, abinda muka so mu yi extracting daga ciki shine ya jawo hankalin ku 'yan jam'iyyar APC cewa duk yunkurin da za ku yi, in dai kun ka bari Mai Mala Buni ya kai ƙarshen wagga ta head, so ku tabbata abin da faru Zamfara zai faru ga APC Najeriya. Ba zai yi wani ya yi taking party to national convention akasin Mai Mala Buni ba. Kuma INEC haska muku ne ta in kuna da hankali ku gane. Yanzu idan kuka yi biris da shawarar Fani Kayode, kuka tahi da Sani Bello ya yi chairman convention bayan INEC ta ce ba ta yi recognizing ne ba, ba ku tsoron a fasa APC ta rasa 2020?
To bari in baka ansa. Ba Sani Bello ba, duk abin da Mai Mala Buni ya yi tun daga lokacin da aka kawa shi, in dai ba shirya national convention ba, duk abin da ya outside this is illegal.
Including kawai structure jihar Zamfara?
Komi is illegal, ina gaya maka. You wait and see. Duk abin da Kwarai ko, duk abin da mai girma gwamnan Yobe ya yi ko ya sa mu hannu,
Magana kawai mai nauyi ce. in dai ba na convention ba,
in dai ba convention ba ne, based on yadda aka kawo shi ga doka, wallahi tallahi is invalid.
tsawon wata 18.
Kuma mu je zuwa.
To wadu ina lauyoyin APC san san din duk ba su lura da wannan ba?
To ba kuɗi suke so ba. An ba kuɗi an ce ka kawo bakinka, ba shi kenan ba. To lawyer san dama tun da ya ƙi yin aiki ya koma kasuwanci, dan kasuwa ne. So an ba shi abin da yake so, he will go fine.
To mu je, hajiya.
Uwar jam'iyya ta APC ta kira taron NEC, kuma ka ji matsayin hukumar zaɓe akan lamarin, ko kuma in ce akan lamarin karara. Ta nuna bata yarda da shugabancin shi gwamna Sani Bello ba. Me kake ganin zai faru?
Me zai faru? Convention will hold on, hajiya, on 26 insha Allah. Baki saurari barista Sama'ila ne dan Kano ba?
Amma kana ganin INEC na ɗaukar ga matsaya ba tare da shawartar lauyoyinta ba? Ita ma tana da mayan lauyoyi. So kamin ta hito ga matsaya.
Ka ji ita jam'iyyar APC, wani dan kwamitin riko na jam'iyyar APC ya ce su convention ɗinsu, convention is going to hold on 26 of March, 26 ga watan uku, wanga watan da muke ciki.
Shugaban matasa.
Kuma ina tabbata muku, in dai ba ƙarara ƙarara ba aka samu wata court of competent jurisdiction ta hana convention ɗin nan.
A to amma kuna da oda ai.
Ai wannan order Doctored order ce.
Wadda ta hana. Ba doctor bace, don mun karanta ta.
Wallahi doctored order ce.
To me yasa kace doctor ce?
Ina gaya maka, don haka suka ɓoye ta da jiran su sai irin kamar yanzu sai a hito da ita a je a kai ma Mr. President cewa to gashi an har still dai a ƙara lokaci, bayan INEC ta ce duk jam'iyyar da za ta bata ɗan takara wanda ita ke kula da zaɓen shi, that is state assembly to president, eh? Kada a wuce 17 June, watan shida.
To yanzu bari in yi goyo ga maganar ta. Cikin matsayar da hukumar zaɓe ta ɗauka shine kwana 21 da dokar zaɓe ta ce a bada notice na zuwa convention. Suna magana idan suka tsayu ga takardar da Sani Bello ya rubuta, to ba a huce kawai ga ka'ida ta dokar zaɓe ba. Don haka akwai yiwuwar cewa
To amma kuma in in ka saurari Dr. Barista Sama'ila Yawa Bashir, ai ya ce already sun aika ma INEC da takarda Tun February 21 cewa za su yi zaɓe yaushe ne?
Sama'ila Bashir. tun February 21.
February 26 ne.
26.
Eh? So, ita waccan takardar ita su suke amfani da ita, illa kawai sun shifting ne from 26 February to 26 March.
Kuma wanda in ka bi waccan takardar timeline
Ni as far as concerned na gamsu da magana shi da naji, illa dai kawai inda contention din yake cewa ba a sanar da su ba na Canji, sai dai kawai suka ga takarda ana sanar da su cewa Wani ya sa mata hannu, ba waɗancan shugabannin ba, cewa za a yi visual NEC meeting on the 17th of this month.
na canjin shugabanci. Kuma wani ya sa mata hannu.
That is yau saura kwana 3, kuma shi ma za su yi. So kaga duk irin waɗannan abubuwan da ake gani kamar wasa, people are there, people, mutane na nan kuma suna gani, kuma suna da damar da za su je kotu su yi challenging abubuwan da
To yanzu tunda mun samu wagga dama, ina so in jiha maka wagga tambaya.
Na'am.
Irin wadda ya jiha mai Yarima da hirar da mun kai. Na ce shi da ke furucin cewa ya Abdulaziz Yari jagoran tahiyar ku ta APC ba dan jam'iyyar APC ba ne. Ku wato ne kun daɗe da wuce wannan babe don Abdulaziz ma takara ya kai. So amma yanzu ga yadda muka gani arithmetic ɗin da an kai na ɓangaren da za a ka shugabancin jam'iyya, Abdulaziz is out, ta hima ko ya ta Eagle Square, don ana magana cewa kila ɗan takarar zai hito arewa ta tsakiya, that is not central. So now, shin kuna ganin adalci ne a yi zoning na shugabancin jam'iyya akasin a dubi cancanta? Wan kenan. Number two, idan haka ta tabbata, Abdulaziz ya haƙura ko yana da ja?
To, na farko dai ita jam'iyya ko ga tsarinta kawai wani tsari ne na ɗan adam, amma ga tsarin dokar jam'iyya da tsarin dokar ƙasa babu inda zoning yake aiki. Amma saboda matsayinka na ɗan jam'iyya mai biyayya ga jam'iyya, mai son jam'iyyar nan ta ci gaba, so idan aka hito da wani tsari wanda kana ganin in aka yi shi jam'iyyar za ta ci gaba, so yana da kyau ka dube shi da idon rahama, ka yi biyayya ga tsarin. All out ba ko bai hito ko a mutu ko a yi rai ba don ya zama shugaban jam'iyyar APC. Kuma duk wanda ya saurari Abdulaziz baya ya ji Abdulaziz Yari mai girma jagoranmu ya ce idan dai aka kawo shugabancin jam'iyyar APC arewa, arewa in court 19 northern state, zai hito takara. Idan kuma aka kawo shi arewa maso yamma inda yake, zai hito takara. Amma idan aka kai shi kudu ko arewa ba arewa maso yamma ba, zai yi biyayya. To miye a ciki? Miye a ciki dan bai yi takarar shugaban jam'iyya sai ya zama ba dan jam'iyya ba ne?
To.
One kenan. Secondly, ni ina so masu saurare da kai Dr. Anas ku fahimci cewa duk irin waɗannan harkokin na yahoo yahoo suke jawo Yes, suke jawo matsaloli ga kowace irin taya, ba ko ta party ba ko group of abokai ne.
Ana dai ƙara jaddada su.
In aka samu na haukai masu son gurɓata tahiya, to tahiyar ba za ta zauna lahiya ba.
To.
Kaji, ai bari in kai ka.
To.
Ka saurari hira times at number ta cikin jagororinmu mai girma distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau.
Ƙare ku.
Ya ce a hita batun Najeriya, Najeriya, jihar Zamfara dai babu wanda ya cire mahulla wanda ya kai Abdulaziz zama cikakken ɗan jam'iyyar APC.
Aka san yadda su Yarima ke kallon abu.
Wannan magana su ce. Gare mu da ƙasa da waɗanda suka san yadda APC take da yadda ta kawo, ba su ce wa Abdulaziz ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Dan ga dokar jam'iyyar APC, ga constitution ɗinta, don mancewa ne in zo da shi, don ko da ka kira ni ka ce za ka hira da ni, na duba section 9 ko line nawa ne.
Yes, na ji kuma Marafa ya section ɗin a channels.
Yawa. To babu Inda aka ce cewa aka yi violation, ba inda aka ce a soke party. A to nan Zamfara kawai gwamna ya shiga APC. Don Allah, Ebonyin gada ake rigima lokacin da Umahi ya shigo, ba APC Ebonyi?
Da Cross Akwai.
To cewa aka yi an rushe ta. Dave Umahi da mutanen shi jona aka yi kawai aka ci gaba da mai sun rijista. Haka nan Cross River, I have seen it, mun gani. Sannan duk waɗanda lokacin da suke shigowa jam'iyyar APC, wai PDP, kahin gwamna ya dawo APC, mutanen APC da ke shiga PDP su bi gwamnati, akwai wanda aka je mazaɓar shi aka ce a tun da shi ga ya babba ne, ko ya taɓa yin kwamishina ko wane ne ko rep ko wane ne, to saboda ya zo a roshe katin mazaɓai saboda wanga da mutanen shi, ku na da ku dawo baya a yi maku.
Dama ita jam'iyya an ce mutane take so, ba su ake yi ba.
To cewa aka yi ko kai ne the last person, the last person ga rijista, ba ka iya amfani da rijistar ka yi takara ko wani abu. As far as sunanka na cikin rijista, kana APC ne. It doesn't matter who come first ko last. So a murka yi kan adalci. Kawai sun kawo ne a rosa jam'iyyar a tare su zama lahiya, ba wani abu ne. Me a ciki don da kuka zo kun ce kawai bari mu dora? A to kai, ina so in tambaye ka, in ba kuɗi aka kai National Secretariat ta jam'iyyar APC ba ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni cewa ana buƙatar a roshe rijistar da aka yi ta Zamfara ta mutum 751,000 da wani abu, a zo a yi sabuwa, in ba kuɗi aka ba da ba, ya za ya jam'iyya mai son fati, mai son mutane, ya ce a rusa waɗanda mutanen 751 plus wai bayan sun yi rijista su dawo baya? Kuma ita wagga rijistar da aka ce an yi sabuwa, mu mun san yadda aka yi ta.
A su sun ce sun samu sama ga miliyan, ku kun tsaya ga tsaro.
To rijistar da za a zauna cikin falo, hatta kai sanarwa ake yi cewa ko ba ka da voters card, ka sani ka ji an yi sanarwa na jihar Zamfara, ko mutum bai da voters card, yadda ka'ida ta ce a yi, sai ka zo da voters card, a ga sunan da ke ga voters card ɗinka, a rubuta maka rijista, a ɗauki lambar voters card ɗinka a rubuta ga littafi. To har sai da suka dawo cewa ko mutum bai da wannan ya zo a mai rijista, ko ba ka je wa ƙuri'a. Sannan sai da aka kai suka sai kyamarori na ɗaukar jama'a hoto don a liƙa ga booklet, a liƙa maka kai da za a ba slip ɗin.
In sun ka su ma hoto.
saboda Yawa, su ma hoto da kanka. Mu ko wannan 751,000 da wani abu mutanenmu ne, masoya Abdulaziz, masoya jagorori irin su Marawa, su Dauda da sauransu Koguna, su ne suka hito da kuɗin, suka ɗauko hotuna suka kai center da ake yin registration. Ni am from Tsafe, daga Tsafe nake. Har a gama wannan registration ɗin banga santan mazaɓa ba, unit, polling unit da na ga masu yin wannan rijista a polling unit.
Wagga sabuwar da su.
Wagga sabuwar a polling unit, ga su zaune yadda muka zauna sati 2 ko 3, yaranmu masu yin rijista suna zama either firamare ne ko gidan mai unguwa ko ofishin sarki ko wane ne inda ake jefa ƙuri'a. Yadda muka zauna kusan 3 weeks ana wagga aka yi muna rijista, su banga inda aka zauna ba a Tsafe. In akwai, a zo nan inda na yi wagga magana a waɗi a bani misali.
Yanzu duk ɗan Tsahen da ka yi proving ɗin karon ka ba shi dama.
Yes, na ba duk ɗan Tsahen da ke proving ina wrong, na ba shi dama. Abinda kawai aka yi, sai dai kawai yadda muka yi, aka je aka bi ruhunan stakeholders, aka ba su guda ko biyu in akwai shiga ruwan. To daga wannan to ba a ƙara ganin kowa, tana can cikin ɗaki ana rubutawa.
To yanzu
Ni har ina da abokin da ya rubuta ma, ya ta rubuta sunaye, ya sa masu ga rijista, ya yage slip ɗin, sun ta da rijista, suna da rijista, amma registered slip ɗin yana nan falon shi tuli tuli an ɗaure da roba.
To hotunan mutane ba?
Babu.
Honorable, to mu tai daga ƙarshe, shin kana ganin akwai hope na sulhun 'Ya'yan jam'iyyar APC na farko lokaci ya ƙure, Zamfara akwai hope?
To, ni dai a tawa mahanga a yanzu ba da wani hope.
To, cikin ku kenan wani sai ya bar jam'iyyar, don dai zaɓe a tahi, sannan kuma bai yiwuwa mutum biyu a ce suna claiming abu.
To, ya za ma APC tana ga rigima za ta je zaɓe? How do you see it?
To, masu kallon mu Bari mu ja To, kana nufin kenan dai akwai yiwuwar ba ku shiga zaɓe jam'iyyar ta APC gaba ɗaya?
Kai nake tambayo. Ya za ta je zaɓe? A Da ko ta shiga, zaɓen banza ne.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Salisu Kainuwa Chahe, a jigo a jam'iyyar APC, kuma wanda dai kusan a ce dai in ka dubi profile ɗin shi na siyasa, kusan tun da aka kirkiro jihar Zamfara aka fara siyasa 99 da su aka yi, har yanzu dai suna nan daren dam, kuma kalaman shi sun nuna suna da ja. So ba mu dai san yadda gobe za ta yi ba, sai mun gani daga nan zuwa 26 ga wata abinda wannan rikita rikita ta jam'iyyar APC ta ƙasa za ta haifar, musamman kuma mu a jihar Zamfara. Kamar yadda muka ce ne, yanzu akwai APC gida uku. To, ban sani ba dukkaninsu za su ta Eagle Square, wa zai shiga, wa za a hana ma shiga, Allah ɗaya sani, lokaci zai nuna. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.